Wakilin shugaban ƙasa a nan, minista, wanda mu ƙara gode ma tunda Allah ya kawo shi wannan matsayi, yana ƙoƙari ganin cewa dukkan ku da sauran jama'a su samu ci gaba, an samu zaman lafiya. Ina ƙara gode ma minista da ya taso musamman ya zo wannan taron da kanshi, ba ya tura wakili ba. Ya nuna wannan aikin ya ɗauke shi da muhimmanci sosai a wannan ƙasar tamu. Ina so mu gode ma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, ko Bola Ahmad Tinubu, da wannan ƙungiya da wannan ministry ya sa mana, wanda ya kawo wannan minista ɗin kusa da mu. Domin ko kuna so ko ba ku so, president ya yi abin da ba taɓa yi ba. Kuma dole mu gode masa, mu ƙara gode masa, mu ƙara ba shi goyon baya, ya ci gaba da ayyukan da yake na alheri a ƙasar nan. Muna ƙara gode ma shugaban ƙasa da ya ƙirƙiro wannan ma'aikata, wanda ya kawo mana har minista guda da shi da kuma ƙungiyar da ya sa na Attahiru Jega da su professor domin su ci gaba da wannan aiki. Wannan abu ne wanda muke jin daɗi sosai. Masu duk wani makiyayi zai ji daɗin wannan abu. Ko manomi ma zai ji daɗin wannan, domin da makiyayi da manomi duk abu ɗaya ne. Amma mu ƙara duba kanmu yau bayan da ake, ba wanda ake zargi a ƙasar nan yau kamar Bafulatani. Duk inda aka ga cewa an yi wani abu sai a ce Bafulatani ne. In wani Inyamuri ne ya yi abu sai a ce Bafulatani ne. In Bayarabe ya yi sai a ce Bafulatani. In wani ƙabila ya sai a ce Bafulatani. Domin me yasa? Yaran ku ne, yaran mu ne, su suka fito fili suna faɗan cewa su Fulani ne. Kuma 'yan yare ne. Cikin miliyoyin da muke a duniyan nan, 'yan kaɗan daga cikin mu, duk ba su wuce dubu nawa ba suke wannan abu, sannan kuma sai a laƙa mana komai a ce Bafulatani. Wannan bai kamata ba, kuma mun sha faɗa cewa ba haka ba ne. Mun je duk faɗin duniyan nan, ko ina ba abin da ba mu je ba. Muna kare mutuncin ƙasarmu Najeriya da addininmu da kuma Fulani. Da haka ya kamata mu ƙara gane cewa a cikin mu dole, a cikin kowace jama'a akwai gurɓatattu, akwai mutane da ba su da kirki. Mun san wannan. Ba cewa dukan mu wai 100% wai dukan mu ba mu da matsala. Akwai masu matsala. Amma kada ka ɗauki abin da wani mara kunya ya yi ka sama duk gaba ɗaya. Bai kamata ba. An san Bafulatani da kunya, an san Bafulatani da goyon baya da sanin kima, sanin ya kamata ya yi abin da ya kamata ya yi. Kuma mun san haka, haka muke zuwa duk faɗin duniyar nan. Muna bin gaba cewa mu Fulani ne, ba mu taɓa cewa mu ba Fulani ba ne. Domin mun san yadda Allah ya yi mu, kuma mun san ba za a yi mu taimaka mu daga wannan ƙungiyar da sauransu. Muna ƙara yi muku fatan alheri a koyaushe. Ina son bayan wannan taron, bayan kun gama taro, ku haɗa abin da ake communique, matsayin da kuka yi, ku gaya mana, ku ba mu kwafi na shi wanda zai kuma za mu amfani da shi a duk faɗin duniya. Don muna zuwa taruka da yawa a faɗin duniya, sai mu ƙara faɗa ma jama'a ga yadda muke zama cikin ƙoshin lafiya a Najeriya. Domin mun sha yin wannan, mun sha yi a Ingila, mun sha yi a ina ne, ko ina ba inda ba mu je ba. Mu ƙara faɗa ma jama'a ga yadda muke zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Bayan da an san cewa duk duniya akwai tashin hankali, ko ina a duniya akwai tashin hankali, amma wanda ke tashin hankali ba a ce masu, ba a korar da su, ba a korar su a ce su bar ƙasa, su bar gari. Amma duk inda ka shiga mutum wata an ga Bafulatani ko mutum guda ne wanda yake sai da, ko yana sai da kuli-kuli, za ga mutane sun faɗa mashi, sun buge shi ko sun kashe shi. Dole jami'an tsaro su kare Fulani da ke cikin, da ke tafiya daban-daban domin yin ayyukansu. Ina son mu yi ma juna jaje da kuma ta'aziyya na rashin chairman da muka yi na Benue State, wanda wannan baya Allah ya ɗauki ransa ta hannun wasu 'yan ta'adda. Domin gwamnan Benue ma ya yi ƙoƙari sosai akan wannan, sun kira ni akan yadda za mu shawo kan wannan matsala ba tare da cewa Fulani sun ɗauki fansa ba. Ɗaukan fansa bai da muhimmanci. Domin ka ɗauki fansa, akwai wanda bayan Allah da ba su an bai shafe su ba, ba su suka yi ba. Za ka cewa ka kai hari wajen su, sun kuma sun ka ɗauki ransu akan a banza. Daga mu ba mu goyon bayan ɗaukar fansa ko wani iri ne. Muna son Jami'an tsaro ko shi aka yi wani irin wannan, su tashi tsaye su kamo wanda suka yi wannan abun kuma su gurfanar da su akan a shari'a. Muna goyon bayan shi jami'an tsaro koyaushe akan irin wannan abubuwa. Ya sa ni shi na kira shi president na Miyetti Allah lokacin da ke kira jama'ar Benue cewa kada kowa ya ce ya ɗauki fansa akan wannan rashi da muka yi, rashi da wanda muka yi na kowa da kowa, ba mu kaɗai Fulani ba, har kowa wanda ya san yake da ƙoƙarin son zaman lafiya. Ya san cewa wannan bawan Allah yana ƙoƙarin son zaman lafiya tsakanin Fulani da makiyaya, game da manoma a ko'ina a cikin Benue. Amma aka yi wani abu daban wanda bai kamata ba. Allah ya ɗauki ransa, domin san haka Allah ya tsara. Kuma mun gamsu da cewa duk abin da Allah ya tsara sai ya faru, ba wanda ya isa ya hana shi. Haka muka ɗauki, muka ma juna ta'aziyya rashin wannan uwa namu, kuma mu ƙara haƙuri. Mu yi haƙuri shi ne maganin zaman duniya. Kada ku ɗauki fansa akan kowane irin abu ne. Ku saurari shugabanninku su gaya muku abin da ya kamata ku yi, amma ba ɗaukar fansa ba ko a ina ne, ba Benue da ko ina ne aka yi wannan abu. Yanzu wannan taron naku ya kamata a ce kun san cewa ku ne manyan mutane da ke wannan ƙungiya a kowace jiha. Ta yaya za ku shawo kan ya kowace jiha? Ya kowace jiha.
Apologies, His Excellency.
Ba Fulatani ba ne wannan. Ina Fulatani ne, akan cewa bayan ina magana ce ya bai ɗauki. Ina shugabansa kuma. To muna ƙara gode muku da kuka zo wannan taron, muna ƙara gode wa minista da ya tashi ya zo musamman wannan taron. Ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa.